Amma ina share nan ba kawai. Ruwa ne dai yau dai malam dai haƙuri da ruwa gaskiya. Dan ba ruwan alola a gidan gaba ɗaya. Can wajen Jamilu ma da muke ɗan samun ruwan. Allah ya kawo ka lafiya, malam. Malam, an iso? Barka da zuwa. Sai malam, kulle dai ga kana ta motsa baki, ban jin kana cewa amma annabi salati akan ta kuwan lahu ko Fatiha.
To riya kake so in yi? Ba saboda Allah, tsakanina da Allah ba ne.
Eh.
Ah, to ka gani ko magariba zan yi. A ɓoye nake yi.
Na sani.
Amma a bayyana ake saboda kan iriya. Kira'a ta mai daɗi ce. Idan na kira'a sai ya zama an yi ba dan Allah ba.
Gaskiya haka.
Ka gane?
Haka ne wallahi.
Ko so kake shiga wuta?
A Malam, ai an ce malamai maga da annaba.
Kawai.
In Allah da mu ne a gaba gaba.
Ƙirga min jijiyoyin nan.
Jijiyoyi. Allah ai ba su wuce 20 ba nan.
Gidan uwarwa. Kawai. Allah mai iko. Ai ka san alan waƙa.
Alin waƙa na san Amina Ala ba.
Madalla.
Fasihi zaka ce mu.
Eh, to idan ban manta batun 1947. Lokacin da Queen Elizabeth ta zo ƙasar nan. A nan yadda ya Boston Kaduna ta sauka.
Ita kun ɗin?
Kware kuwa. Ita Queen. To daidai lokacin shine na tsintuwan nan. Jijiyar.
Ita jijiyar nan.
Madalla.
Tun zuwan queen ɗin.
Tun zuwan Queen gashi ya ƙi bushewa cikin ikon Allah.
Ya ƙi bushewa.
Ka ga duwan irin na malamai ko?
Allah ke iko ai.
Madalla.
Wallahi.
Na ka san dan magyazo.
Eh, na san dan magyazo.
To ya girma ala.
Dan magyazo.
Da Allah ya girma ala. Kai. To an haifi dan magyazo.
Eh.
Ba an shi an ci kasa da shekara 7. Shekara nawa kenan?
Don zai iya kai shekara irin 56 ne.
Madalla. Madalla. To ka ji zancen. Kawai. Kuma ba mafita ne.
Kaga bayanin ka ya zo min daidai da bayanin wani kakana da ya ba labari da kan magana jijiyar.
Eh.
Kakan nan namu ya je da mu wani ƙauye.
Eh.
Ƙauyen nan na tunanin gonar da muka je kai mu ta kakanninmu. Tsayin gonar ya kai daga nan Kaduna zuwa Lagos. Daga Kaduna zuwa Lagos.
Wata unguwa ce Legas daga nan nan. Ko Legas ta gaskiya?
Lagos ya can kudu.
Kutu mabura uba.
Daga nan fa Kaduna ta kai zuwa Lagos. Kana ji wannan gonar kunya ɗaya mutanen da suke noma kunya ɗaya sun kai 6,000.
Eh. La ilaha illallah.
6,000 za a ware a ce wannan kunya ɗaya za ka noma.
Na kwana.
Ba kwaɗi da ina kwanan ba?
Waye wannan?
Oho.
Tarbiya ne wadda ni na gaishe ku ne ma.
Tarbiya ba ai ka ce kun tashi lafiya za ka ce, amma ina kwana ai kamar kana neman shi.
Kamar ruwa yake sha ko?
Ina wannan gashi ne warin ta ma yake.
Eh, da Allah ni ne ɗan yaro ne Allah. Yanzu ma na zo
Na tsatse ne ai ga Kur'ani na hannun shi. Daga Islamiyya ke ko?
Laluma.
Daga Islamiyya kake ko?
Au, Islamiya.
Eh.
Ah, na bar Islamiyan da amma har yanzu ne tuwon yana nan.
To an yi sauka, an yi sauka.
Ya ɗancin ne dai ya ɗan danne wancan kaɗan.
Ina ba giya bace.
Yanzu ma ina neman
Gashi na kuda ibin shi yake yi giya ce ala.
Na neman tuba ne wallahi.
Kana neman tuba?
Har ne ne a shi.
A jihar ne ne.
Dan daina shan sholi ne.
To amma musulmi ne koko Kirista?
Musulmi ne.
To In ka sha giya.
Kai musulmi ne? Amma ka zo neman tuba.
Eh, in mutum zai tuba daga sholi sai ya koma ko irin su wiwin nan.
Eh.
Ba ya mutum ya ɗan yi tuba ba.
Na wani dan tuba. Ne dan tuba.
Na da tambaya ne ma ne.
To, madalla muna ji.
Dan iya shakan numfashi da rana.
Da rana?
Kan ranar ko ta fito.
Gashi ko ta fito, kana faɗin rana ta fito.
Kana faɗa ranar ko ga ta fito.
Ikon Allah.
Wallahi.
To shaƙi ranar mana, shaƙe ta.
Shaƙe ta.
Tana ina ne?
Shaƙe ta.
Shaƙe ta aka ce.
In kamo mai ita, kamo mai.
Ba a kamo mai.
Kamo ka shaƙa mai ita.
Ka shaƙa.
Kan walai.
Akwai haɗari. Kawai. Kina cikin bala'i. Tana cikin masifa. Na rantse.
Da Allah. Idan har ba nemi mafita ba, to ina ga fa ko ta rasa ranta ko ka rasa ranka cikin satin nan.
A malam, insha Allah. To fa.
Wallahi tallahi. Asiri aka muku.
Malam, me mafita?
Asiri ne.
Asiri.
Wallahi tallahi, kuma an rufe shi a bayan kunkuru.
Malam, muna zaune da mutane lami lafiya, ba wani matsala tsakanin.
To kai ba sai ga lafiya kalau ba. Amma ana ta ana ya kaka. Ana ta ana ya kaka.
To yanzu malam, me abin yi?
Akwai mafita.
To me mafita?
Akwai sharadi guda uku. Kuma idan Allah ya sa kun cika su, an dace an samu nasara. Saboda na tambaye yanzu. Za ku kawo mana kwanciyar zomo gefen dama. Yawwa, sa'annan za a kawo gefen kifi. Gefen kifi hantsa kenan. Mai rai. Kana ji ko? Sa'annan za a kawo ƙashin tsohon biri gefen dama. To, dole za ku samu ko kuma aika aljanu su yebo.
To malam, ni dai yanzu abin da za a yi kawai dai a samu mafita. Don gaskiya ni yanzu ban da halin da zan samu wannan abu.
Mafita 100,000 ne kawai. Shi ne za a yebo wa'innan magunguna.
Ai malam, ni yanzu ina faɗa ma daga ni gaba da baya sai waya. Ban da komai in ba wannan waya.
To za ta nawa?
To dai akalla dai za ta iya 50,000.
50,000? To sai a bi ka 50 kenan. Sai ka bada wayar.
Ni yanzu malam ita kaɗai ce gare ni, ba zan iya kuma bada ta ba.
To, akwai bala'i. Akwai bala'i. Idan har ba ka aje wani abu ba da ya shafi kuɗi a nan, to na rantse da Allah yana kafin koma gida. Za ku yi hatsari ku mutu. Dole za ku mutu.
Yanzu yake ganin za a yi?
Me za ka aje wayar? Me ka suko 50? Bai Allah ne ma miki lafiya.
To malam, ba matsala, dama mu mafita muke nema. Yanzu abin da za a yi kawai zan bada waya.
Ah, to yawwa.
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 Ba matsala.
Shi kenan, sai sharaɗi na biyu. Yawwa, za ka bata a nan. Zan mata sirace tsirara na sati.
Sirace kuma malam?
Eh, ƙwarai.
Sirace?
Eh.
Kai malam, wani irin sirace?
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, wanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka amfani da wannan, zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer, ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi. A daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka. A duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi.